To amsar ita ce ya halatta mace ta ba wa mijinta zakka. In Allah ya jarabe ki da miji talaka, taimaka masa, rufa mai asiri, ki ce zo ka bi layi, ba dan halinka ba, zo ka karɓa ka dan 200,000 ka je ka rage zafi. Shin ya halatta mace ta ba wa mijinta zakka ko bai halatta ta ba shi zakka ba? Zai iya yiwa matar ce da kuɗi, mijin kuma ɗan aikenta. Wani aka ce ai matar nan ta fi ka kuɗi, ta fi ka kaza, ya ce me a ciki? Tunda tana da kuɗinta, in za ta yi tafiya ba sai in riƙe mata jaka ba? Ya ce wallahi ba wata matsala, ai kuɗi su ne komai, in ji shi faɗa faɗa. Ya ce ba komai, ta aike ni, ta tura ni duk inda za ta tura ni, tunda dai akwai na kashewa kam. Ya ce ba wata matsala. Kuma ana iya samun rayuwa matar ta zama ta fi mijin kuɗi. To amma kuma karki manta, mijinki shi duk kuɗinki, kuma mijinki shine wajibi ya ciyar da ke addinin musulunci. Komun kuɗin mace, komun wadatar mace, to mijinta shine zai ciyar da ita. Karki yadda dan kina da kuɗi mijinki ya sake miki ragama, ya ce ke ne da cefane, ke ne da kuɗin makarantar yara, ke ne da kaza. A karki yadda, sai dai in ababin ihsani da mutunci da kyautatawa kika ga zaki ɗauke masa nauyi. Amma duk arzikin da mace ta samu, to kar miji ya koma ya ce a'a, ai kina da kuɗi, ni ba zan yi ba. A'a, komin kuɗin albashinki, kuɗin kitsanki yana kansa, man shafawanki yana kansa, kuɗin ƙunshinki yana kansa, abincin dare da na rana da hidindimun yara duk yana kansa. Duk abin da kika sa a gida, wannan sunansa taimako da ihsani. Shi kuma wannan ba dole ba ne sai an yi ra'ayi. In yana miki ladabi da biyayya, ki sa hannu ki taimaka. Idan baya yi kuma, riƙe kuɗinki, walbani walbaka walhanani walƙememe. Musamman in kin ga ya fi karkata akan kishiyarki, ki je ki kashe masa kuɗi kina hidima, ya tafi wajen kishiya yana rawar jiki. Riƙe kuɗinki. In ya zo ya nuna yana so, ki ce ka dawo nan, ka yi ladabi, nan ne gidan kuɗi, can ba komai sai fitina da tsiya da kitififin mata. Allah ya ba ku kuɗi mata. Wallahi ina so na ga kun yi kuɗi, wallahi wallahi tallahi, ku sakata, ku wala, ku shantake, ku more wallahi. Allah raba ku da wulakancin namijin zamani. In kana da ɗan kuɗin kama, yaushe za ka saurari namiji? Ba sai dai ta ganin kana yanka atamfofi ba da abun nan da takalma masu tsada da hijabai kala-kala, kana harkarka. Shi yasa ku kama sana'a wallahi. Eh, Allah ya ba ku kuɗi. To amsar ita ce ya halatta mace ta ba wa mijinta zakka. In Allah ya jarabe ki da miji talaka, taimaka masa, rufa mai asiri, ki ce zo ka bi layi, ba dan halinka ba, zo ka karɓa ka dan 200,000 ka je ka rage zafi. Me yasa ya halatta? Muna da dalili akan haka. Shi mijin ai yana cikin mutane takwas da shari'ar musulunci ta ce a basu zakka. In sifarsa ta shiga ciki, to sai a bashi. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi ibn sabili faridatan min Allah, har zuwa ƙarshe a cikin suratul Tauba aya ta 80 daidai. Da haka idan mijin ke zama miskini, fakiri, ba laifi za a iya bashi, tunda ai yana ciki. Ba wani dalili da ya ce kar a ba miji zakka, babu. Da haka don Allah mata masu kuɗi, ku rinka sa mazajenku a cikin list kuna ba su, kuma na tabbatar zai rinka girmama ki. Na tabbatar za ki samu kansa. In dai mijin wannan zamani za ki rinka ɗan bashi na kashewa, kyauta ga ladabi da biyayya. In za ki tafi ma sai ce to hajiya ba dai wani abu ko? Sai ki ce je ka a dawo lafiya.
Iyi, haka ne ko hajja? Yawwa, in ji wata tsohuwa shekara 70 ta ce haka ne dai, ta cina da kenan lokacin suna abubuwa. Akwai hadisi a cikin Sahih Bukhari, riwayar Abi Sa'id al-Khudri. Wata rana manzon Allah ya fita daidai lokacin sallah walaha da rana kamar haka din ne yanzu inda muke zaune. A afwan, a sallar babbar sallah shine daidai dai haka lokacin fita sallar idi ko kuma ƙaramar sallah, ya tafi sallar idi. Bayan an gama sallar idi ya rabu da maza, ya juya ya tafi wajen mata zai musu wa'azi. A cikin wa'azin amara hunna bis sadaqati, annabi ya umarci mata ya ce to ku rinka yin sadaka. Yayi wa'azi ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, tasaddaqu, ya ku mutane ku yi sadaka. Ya zo kan mata ya ce ya masharan nisa'i tasaddaqna, ya taron mata ku yi sadaka. Kin ga karatuna da na fara na gaya miki ki rinka sadaka, ina tausaya miki, baki sani ba za ki daɗe ko ba za ki daɗe ba, ki rinka sadaka. Wa inni ra'aytu kunna aksara ahli an-nar, annabi ya ce ni na gan ku, ku ne mafi yawan 'yan wuta. A wuta mata ne dingin a cike. Kai Allah da ya kiyaye mu. Wai namiji an faɗi wannan hadisin sai ya ga bai damu ba. To ai mamanka ma mace ce, da ka nuna rashin damuwarka, ai matarka ma mace ce, da ka nuna rashin damuwarka, ƴarka ma ai mace ce. Da haka hadisin ya shafe mu gaba ɗaya. Su ma mazan ai akwai inda ake ƙone su ai. Ya wuce wajen mata ya gaya musu wannan magana, hankalinsu ya tashi. Wannan hadisin a sallar idi annabi ya faɗa. Ashe ya kamata limaman idi su rinka yi wa mata wa'azi na musamman. Suka ce wa bima ya Rasulallah, saboda me ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Yace dalilin guda biyu ne, tuksirna la'ana wa takfurna al'ashir, yawaita la'anta da butulcewa abokin zama. Annabi ya dada cewa ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin azhaba lilubbi rajuli alhazimi min ihdakunna. Ban taba ganin halitta wacce take da tawaya a hankali, tawaya a addini, wanda take tafiya da hankalin mai hankali, ta ɗauke hankalin mutum namiji, tsayayyen namiji mai hankali, amma wallahi in ya shiga hannun mace sai abin da aka yi. Haka in namiji ya faɗa hannun mace wallahi kamar jariri yake zama. Yace ban taɓa ganin halitta da take ɗauke hankalin namiji irin mace ba. Yasa in aka samu mace mara tsoron Allah sai ta juya namiji ta sa shi ya je ta abubuwa na zalunci. Yanzu idan miji ya jarabtu yana son mace, kina gani za ki ga yana ɗimaucewa akan kishiyarki. Ta tafi da hankalinsa, ta yaudare shi, ya faɗa kisisinar mata. Yaudara, wayo, mace tana da wayon da za ta tafi da hankalin namiji. Yasa abin tausayi idan namiji ya faɗa hannun mace, ita take sarrafa shi. Wallahi wasu yara suka ce a gabansu matar babansu, amaryar babansu take daka mai tsawa. Ba na ce ka zo ba, sai ce hajiya ga ni nan dai zan zo. Ita ko uwar gidan ina in wani abu ya haɗa su sai zagi. Haka yanzu mace in ta seto mutum ta aure shi, ta fahimci yana mutuwar santa, to wallahi in ba yayi da gaske ba sai ta ja shi a ƙasa, ta wulaƙanta mutum. Annabi ya ce kuna tafiya da hankalin mutane. Ba za ku ce Allahu akbar ba? Allah ne ya baku, ko ba ka bane? Da haka duk wani namiji ya bi a hankali, ya bi sannu. In ba haka ba sai ki ga mutum fa shekara 40, shekara 40, 50, yarinya yar 18, 20 tana juya shi a gida. Kai ni fa bana son sharri, ko kuma ana magana kuna haka ne, haka ne, haka ne, kun sani ne. To shine azhaba take tafiyar da Wato hankalin mai hankali ta juyar da shi. Idan zalunci ne, sai ta sa shi ta zalunci. Wani mai gidan ana kallo ana ganin yana zaluntar mutane. Waye ziga shi? Matarsa. Yana tsoron matarsa. Maza da yawa ana cewa yana tsoron matarsa, ku mai uzuri. Yasa hajiya, ina baki shawara, ki koya wa ɗanki jarinta, ba auren ba. In ya zo ya yi aure, in ba sa'a ba, wallahi zai koma hannun matarsa. Sai matarsa ta yadda ya biya miki kuɗin kujerar umara. Ƙwarai, in ya zo zai biya, sai ya yi shawara da ita. Da ta furtake fuska ta ce, "Me kace ma?" Zai ce, "A'a, na fasa." Uwarsa fa. Wani ba aka ce in ya ɗauki albashi, da ya karɓo, lokacin da ake karɓar albashi cash, yana zuwa kawai sai ya zube mata a gaba, sai ya koma gefe, ce ga kuɗin. Ita take ɗaukan biro da takarda ta kasafta kuɗin nan, ta faɗi yadda za a yi da su, ta ɗebi kaza, ta ɗauki kaza, wannan na kaza ne. Ina nan a gefe shi, sai dai wahalar aikin gwamnati. Idan an gama, ta ɗan ware mai ɗan kaɗan, ta ce ga wannan kuma ka sa aljihu, ka kuma ka dawo ka ce wai sun ƙare. Kai, Allah ya sauke.